Ni da Abokin Mahaifina, littafi na uku. Gari kamar yadda na saba, da asubahi na tashi na yi sallah. Shiru ina kan abin sallah a zaune ina debating akan in fita in taya matar gidan aiki ko kuwa in zauna a ɗaki. Daga ƙarshe dai kawai na tashi na faɗa wanka, harkokin rayuwata na bi. Kwalliya da ta kwashe ni kyakkyawan minti 20 na fiddo kayan sawa da shiryawa. Zuwa lokacin da na tsaya a gaban dogon yaro ina sake duba kaina. Ƙarfe 7:20, cike da tunanin yadda zan ƙarasa cikin makarantar BUK na fito falo. Babu kowa a cikin falo, amma na jiyo motsi a can wata ƙofa da ke gefen ɗakin matar gidan. A hankali na ƙarasa tare da leƙawa, hangame baki na yi kamar zai rabe biyu. Wani narkeken kicin da na gani wanda zan iya cewa ya lunka ɗakina sau biyu. Kayan electronic na kicin babu kala wanda babu. A gaban gas cooker na hangi 'yar aikin gidan tana soya plantain. Ƙarasa wajenta na yi muka gaisa cikin girmamawa. Na tambayi matar gidan, ta ce min wai bata tashi daga barci ba. Kai na gyaɗa cike da mamaki, wace matar aure ce ke kai ƙarfe 8 na safe saura tana barci? Tambayar ta na yi yadda zan isa wajen IT ɗina. Ta ce ai direban da zai kai ni yana waje yana jira na tun ɗazu, ya yi magana. Juyawa na yi na fita daga kicin ɗin. Ta ce min breakfast fa? Na ce mata zan yi a can. A farfajiyar gidan na hangi direban, a mutunce na gaida shi, ya buɗe min gidan baya na shiga, ya ja motar muka wuce. Mintuna 30 mun shiga cikin BUK, har gaban microbiology lab muka je. Ya yi parking, tare da shi muka shiga lab ɗin. Ya samu lab attendants suka yi maganganun da za su yi ya tafi ya bar ni. Bayan ya faɗa min lokacin da zai dawo ya ɗauke ni. Ina zaune ina zama sai ga Ramla sun shigo ita da antinta. Nan muka rungume juna cike da murna. Ita ma Anty Halima tafiya ta yi ta bar mu a nan. Da yake ranar farkon mu ce a wurin, babu wasu ayyuka da muka yi. Wajen ƙarfe 11 muka fito ni da ita zuwa cafeteria ɗin da ke cikin department ɗin. Tafiya muka yi a hankali, tsarin makarantar ya burge ni ƙwarai. 'Yar hira muka yi da ita har muka shiga cikin cafeteria ɗin. Babu student sosai, zama kawai muka yi, muka yi order ɗin abin da za mu ci. Muna gama cin abincin lab muka koma. Lab attendants ɗin were very friendly, don haka cikin ɗan ƙanƙanin lokaci muka saba da su. Waɗanda suke yin aikin project ɗinsu sun kawo ayyuka, nan ne fa muka tashi muka fara aiki. Sai wajen ƙarfe 2 muka tashi, wani ɗan ƙaramin garden muka zauna muna ta hirar mu ni da ita. Ina jiran direban ya zo tunda ita sai ta jira Anty Halima ta gama ayyukanta. Sai wajen ƙarfe 2:30 sannan Bala direba ya iso. Ina hango motar na gane ta saboda a cikinta muka zo. Da sauri na wa Ramla sallama, na tashi na yi wajen da yayi parking. A mutunce na gaida shi, na buɗe bayan motar na shiga. Wata kyakkyawar yarinya cikin kayan makaranta, dogon wando navy blue da shirt fara, ta ɗago kyawawan idanunta tana kallo na. Ban san lokacin da na sakar mata murmushi ba saboda tsananin burge ni ɗin da ta yi. A gaban motar kuma maza biyu ne suma cikin shigar kayan makaranta irin na yarinyar. Duk suka juyo suna kallo na. Zama na yi sosai a gefenta ina ta watsa musu murmushi yayin da direba ya ja motar. Yarinyar da nake tunanin shekarunta za su kai 7 zuwa 8 ta ce min, "Ke ce baƙuwar da Daddy ya ce za ta zo mana gida?"
Na gyaɗa kai ina kallon ta. Ni ce Beauty. Ya sunanki? Murmushi ta yi. Sunana Hafsa, amma Daddy yana ce min Pretty Hafsi. Su Yaya Abdallah suna ce min Hafsatu. Ta ƙarasa tana posing cike da shagwaɓa. ‘Yar dariya na yi tare da jan kumatunta. Kai, amma Yaya Abdallah bai kyauta ba. Hafsatu ai sunan tsofi ne. Ta gyaɗa kai tana turo baki tare da kallon wanda yake kama da shi. Shine babban yayansu. Ai kullum sai na gaya mishi, amma sai ya ce wai ai ni ma tsohuwar ce. Na kalli yaron ina murmushi. Yaya Abdallah, baka kyauta ba gaskiya. Tana dariyarta ta dinga ce mata tsohuwa. Yaron yayi dariya, sunan maman Daddy gare ta fa. Don Allah ba tsohuwa kenan ba? Ɗaya yaron na gefenta ya kwashe da dariya. Tsohuwa ce mana, baka ga har ta fara furfura a kanta ba? Hafsat ta kai mishi duka a kafaɗar shi. Ya kauce yana mata dariya. Tsokanar ta suka ci gaba da yi suna dariya har sai da ta fara ƙwalla sannan ta tsaida su. Here, enough with the testing. A ƙyale Pretty haka nan ko? Ta gyaɗa kai tana min murmushi, kanta na shafa ina jin ta har cikin raina. Yarinyar tana da wani irin kyau, duk da su ma sauran yaran suna da shi, amma ai kun san kyan mace ya bambanta da namiji. Ina mamakin inda ta gado shi a raina nace ƙila sai dai wajen mahaifinsu, don babu mai kama da mahaifiyarsu. Dama-dama dai Ƙasim mai bin Abdallah. Na ga suna ɗan yanayi da Anty Mubina. Kafin ka ce me mun saba da yaran, dama ni bani da wahalar sabo, su ma na ga hakan a tattare da su. Muna isowa gida na ɗauki school bag ɗin Hafsat, ita kuma ta riƙe lunch box ɗin hannunta cike da nawa. Muka shiga falo ina taya ta miming ɗin waƙar Twinkle Little Star. A ɗaya daga cikin kujerun falon Anty Mubina ce zaune ya harɗe tana duba jarida. Yaran suka zube a gabanta suna bata labarin makaranta. Sai da na bari suka gama hayaniyarsu sannan na duƙa na gaida ta. Fuskarta ɗauke da ɗan murmushi ta amsa tare da ce min akwai abinci a kicin. Godiya na mata tare da cewa sai na yi sallah. Ɗakina na wuce na yi sallah. Na janyo wayata na kira Mom, don na san Daddy yana ofis. Ni kuma ban cika son kiran shi a wajen aiki ba. Mun jima muna hira da ita kafin muka yi sallama. Ana kiran sallar asar na yi na janyo system ɗina na kunna kallo, tun da babu abin da zan yi. Da a gida ne ƙila na shiga kicin ina taya Mommy na girki. Ina zaune a nan ina kallon Hafsat ta shigo cikin kayan makarantar Islamiyya. Na ɗaga kaina na kalle ta ina ɗan murmushi. Pretty Hafsat, an dawo ne? Ta zauna a gefena tana turo baki. Malam ya ba mu aiki a makaranta kuma ban iya ba. Gashi Abu da yake koya min karatun baya nan. Zama na yi sosai a kan gadona na ce, bani littafin in gani. Ta buɗe jakar ta miƙo min na duba. Tauhid ne, tambayoyi akan imani. Murmushi na yi na kalle ta na ce, yanzun dai je ki yi sallah magrib tunda an kira. Bayan isha'i sai ki dawo muyi. Da murnarta ta tashi ta tafi, har ta kai bakin ƙofa ta dawo da gudu ta rungume ni. Aunty, thank you. Dariya na yi na bi ta da kallo har ta bar ɗakin. Kai na girgiza na tashi na faɗa banɗaki. Bayan sallar isha'i ina kan sallaya a zaune, Ƙasim ya yi sallama ya shigo ɗakin ya ce, Anty Nafisa, wai Mami ta ce ki zo mu ci abinci. Ba musu na tashi na bi bayan shi, don dama yunwa nake ji. A kan dining na same su duka suna cin abinci. Gefen Hafsat na ja kujera na zauna. Ganin kowa serving ɗin kanshi yake yi yasa na ɗauki plate na buɗe flask ɗin abincin.
Tuwo ne kamar na semobita miyar ɗanyen kuɓewa. Tunda na ga miyar tsululu kamar na ɗanyen kuɓewa na san cewa tuwon sai a hankali. Lalle kuwa ina kai loma ɗaya a bakina da ƙyar na haɗiye tuwon. Gashi nan kamar ɗanyen gari, alamun bai gama dahuwa ba, miyar sai ɗan banzan yaji kamar da tarugu kaɗai aka yi ta. Babu tasting ko na anini, sai shegen ƙarnin kifi. Da ƙyar na iya haɗiye lemon. Ban yi kuskuren kai wata bakina ba, don na tabbatar idan na kuskure ta sake shiga bakina sai dai amayar da ɗan guntun abincin da ya rage a cikina. Su kansu na ga tsakura kawai suke yi. Kallon su kawai nake yi cike da mamaki, ta ya za a yi mutane su rayu da irin wannan abincin a duniya? Ko da yake a yau ne karo na farko da na ci abincin gidan, ban sani ba ƙila rana ce ta ɓacewa mai girkin kawai. Da wannan tunanin na gyaɗa kaina na tashi daga kan tebul ɗin bayan na wa Anty Mubina sai da safe. Ɗakina na koma na je na yi brush na wanke bakin da mouthwash. Cikina wani irin hautsinawa yake yi saboda yunwa. Jaka da na fita da ita ɗazu na buɗe, wata irin ajiyar zuciya na sake, na manta da shi ma. Ɗazu muka saye shi a cikin makarantar. Zama na yi a kan gado na buɗe shi na fara ci. Wayata na hannuna ina chatting. Hafsat ta shigo ɗakin, tare da ita muka cinye cookies ɗin. Daga nan na koya mata aikin da aka ba su. Kallon fim ɗina da nake kallo muka ci gaba da yi sai wajen ƙarfe 10:30 ta min sai da safe. Na shafa kanta na ce, "Ki tashi lafiya Pretty, kar ki manta fa ki yi addu'ar kwanciya barci, kin ji?" Ta gyaɗa kai, "Thank you aunty, sai da safe." Na ɗan haɗe fuskata, "Oh Pretty, sau nawa zan gaya miki bana son aunty ɗin nan? Call me Yayan Nafi." Bai fi daɗi ba? Ta girgiza kai cikin tsokana, "Babu daɗi gaskiya." Ƙofar ɗakin na nuna mata, "Oya bi can, sai da safe." Ba musu ta tashi ta fita tana ‘yar dariya ƙasa-ƙasa. Tana fita na janyo wayata ina kallon screen ɗin, a cikin message nake ina shawara da zuciyata akan abin da nake shirin aikatawa. Daga ƙarshe dai na yi typing "You sleep?" Na tura wa Munir. Tsawon mintuna 15 babu amsa. Na sake tura "Same like you." Na kashe wayar na ɗora ta a kan bedside table. Na kashe wuta tare da yin addu'ar kwanciya bacci na kwanta. Na yi tunanin idan na tashi zan ga reply daga Munir ko kuma missed call ɗin shi, sai dai har na gama shirina tsaf babu shi, babu alamun shi. Sai zuwa lokaci ne na fahimta in ma dai yana sane ya ƙi min reply jiya ko kuma ya yi bacci wulaƙanci ne ya hana ya biyo sahuna da safe. Ƙwafa na yi ina jijjiga kai. Ranar ma dai abincin safen sai godiyar Allah. Plantain ne aka soya da shayi da soyayyen ƙwai. Tsakanina da Allah na san ba zan iya cin abincin nan ba. Haka nan dai na ɗan tsakura har zuwa lokacin da Bala ya zo muka ɗunguma gaba ɗaya har su Hafsat muka fita a mota ɗaya muka tafi da su, sai da muka biya ta makarantar su muka ajiye su sannan muka wuce da rana. Ko da muka dawo ba mu samu Anty Mubina a gidan ba, har dare bata dawo ba sai bayan isha'i liƙis. Sannan a zaman sati ɗaya da na yi a gidan zan iya cewa zama ne na takura. Ita dai matar gidan yadda na kula da ita bata cika jan mutane a jikinta ba. Ni dai tunda na zo gidan ban ga bare ya leƙo ba, maƙota ne, abokai ko dangi. Tsakanina da ita gaisawa ne kawai idan mun haɗu a dining mun ɗan yi hira sama-sama. Ga yawo idan ta saka ƙafa ta fita daga gidan tun safe sai dare take dawowa. Duk da Hindatu mai aikinsu na ji ta ce tana da salon da take kula da shi, ga 'yar aikinsu kuwa Ban ma san me zan ce ba, ni ban ga dalilin da zai sa in ɗauko 'yar aiki ba kuma ba zata min gamsasshen aiki ba in ƙyale ta. Duk da cewa ni har ga Allah I don't have any plan na ɗaukar 'yar aiki ina nayi aure, ga Hindatu dai kam abin babu bayani. Ita ba ga girki ba, ita ba ga gyare-gyare ba, aikin da ta iya ɗaya sanwa idan ta ɗora ta fara kallo. A taƙaice dai kafin zagayowar ranar Juma'a sai da na ji Kano ta fita daga raina, ni ban saba irin rayuwar takaici ɗin nan ba. Ranar Juma'a kuwa ina dawowa daga wajen IT, dama ɗan ƙaramin kit ɗina a shirye yake tsaf. Anty ta fita yawon da ta saba, sai saƙo na bari a wajen Hindatu na ce ta ce mata na tafi weekend gida, dama Daddy ya turo wanda zai ɗauke ni a farfajiyar gidan ma na dawo na tarar da shi yana jira na, don haka babu ɓata lokaci muka wuce Kaduna. Sai wajen ƙarfe 5:30 muka isa gida saboda yanayin go-slow da muka samu a hanya kafin mu fita daga cikin Kano. Da ihu na da komi na shiga gidan, kit ɗin ma sai direba ne ya shigo min da shi. Mommy tana cikin kicin tana girki, ita kaɗai na rungumo ta ta baya ina tsallen murna. Juyowa tayi tana kallo na cikin murmushi, "Oh ni wannan yarinyar. Ban san yaushe zata girma ba." Na buga ƙafa cike da shagwaɓa nace, "Mommy." Dariya ta rungumo ni jikinta cikin nuna kewa. Ɗakina na shiga, an share min shi tas, sai tashin ƙamshi yake yi. Na cire kayan jikina na fita zuwa kicin na kama wa Mommy girki. Muna yi muna hira. Yawancin tambaya ce akan wajen da nake zaune. Babu matsala dai ko? Kina cin abinci? Tambayoyi dai iri-iri. Muna nan Daddy ya dawo, har cikin kicin ɗin ya shigo ya ɗaga ni sama cak yana juyi da ni. Dariya na saki na rirriƙe shi har ya dire ni ƙasa. "Sannu da zuwa," na mishi, ya amsa yana shafa kaina. Na amsa brief case ɗin hannun shi na raka shi har ɗakin shi kafin na fito na bar shi ya shirya. Bayan isha'i muna falo zaune akan babbar tabarmar cin abinci. Hira nake musu tun abin da nake yi a Kano, babu wanda ban tsallake ba, su kuma suna sauraro cikin nuna rashin gajiyawa. Na dariya su yi, na mamaki kuma su.